Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Assalamu alaikum masu kallon tashar Unity TV, barkanmu da wannan lokaci da muka saba kawo muku labaran duniya kamar ko da yaushe. Yau ma da farko a cikin muhimman kanun labaran namu. Shehu Sani ya ce cire tallafin man fetur zai ƙara jefa talakan Najeriya cikin tasko. Boko Haram na barazana ga makarantun boko a jihar Neja. Majalisar Wakilai ta nemi gaggauta daƙile matsalar tsaron hanyar Kaduna zuwa Abuja. A labarin ƙetare kuwa, an samu haɗarin 'yanci rani mafi muni a mashigar tekun Ingila, sai kuma a fagen tamola inda Barcelona na fama da kamfar cin ƙwallaye a kakar bana. To kanin labaran kenan, yanzu ga cikakkunsu, sunana Suleiman Hassan. 'Yan Najeriya na ci gaba da bayyana fargaba da tababa kan makomarsu muddin cire tallafin man fetur baki ɗaya yakan kama nan da wasu 'yan watanni masu zuwa. Tun bayan samun sanarwa daga gwamnatin tarayya da ke tabbatar da cewa a watannin farko na shekara mai zuwa ta 2022 za a cire tallafin man fetur baki ɗaya, ake ta tafka muhawara da cece kuce. Gwamnati dai ta bakin ministar kuɗi Zainab Ahmad ta ce gwamnatin tarayya ba ta sanya tallafin man fetur da lantarki cikin tsare-tsaren kasafin kuɗinta na shekarar 2022 ba. Sannan ta shaida cewa a maimakon tallafin man za a koma baiwa 'yan Najeriya masu ƙaramin ƙarfi tallafin sufuri na naira 5,000 a kowane wata. Sai dai cikin masu tsokaci kan wannan mataki na gwamnati kamar tsohon sanata Shehu Sani ya ce wannan yunkuri zai sake taɓarɓarar da al'amura da ta'azzara tsadar rayuwa a ƙasar nan. Galibin 'yan ƙasa dai ba su karɓi wannan labari da daɗi ba, inda suke ganin cewa matakin zai sake jefa su cikin ƙangin tsadar rayuwa da hauhawar farashi da kuma ƙaruwar talauci. Mutane da dama dai na ganin tunda cewa komai kusan kacokan ya dogara ne akan man fetur, babu mamaki a samu sauyi a farashin kayayyaki, inda dama ke tashin wato gauron zabi kullum a ƙasar nan. Manoma a wasu yankunan jihar Zamfara sun ce 'yan bindiga sun fara ƙona amfanin gonakinsu. Al'ummar yankin Magami a ƙaramar hukumar Gusau ta Zamfara sun ce wannan lamarin na ƙara jefa su cikin mummunan yanayi wadda ka iya janyo ƙarancin abinci. Wani mazaunin yankin da aka sakaye sunansa saboda dalilan tsaro ya shaidawa BBC cewa 'yan fashin sun sanya wa ƙauyukan yankin haraji, kuma matuƙar ba a biya ba, sukan matsa musu da sace duk mutanen da suka yi kasa da zuwa gona ko masu ƙone amfanin gonar. Sai dai rundunar 'yan sandan jihar ta musanta bayanan ƙona amfanin gonar, inda ta ce ba a kai mata rahoto game da lamarin ba. Kakakin rundunar 'yan sandan Zamfara SP Muhammad Shehu ya ce a hukumance ba su samu wannan rahoto ba, amma wato idan har akwai waɗanda suka yi ƙorafin sai su sanar da jami'an tsaro. A cewarsa an baza jami'an tsaro a sassan Zamfara kuma sun shaida wa al'umma cewa idan har suna fuskantar barazana su yi ƙoƙarin sanar da jami'an tsaro da ke kusa. Gwamnatin jihar Neja da ke yanki wato arewa maso tsakiyar Najeriya ta ce wasu da ke ko take zargin 'yan ƙungiyar Boko Haram ne na barazana ga iyayen ɗalibai su janye 'ya'yansu daga zuwa makarantun boko. Rahotanni sun ambato sakataren gwamnatin jihar Ahmad Ibrahim Matane yana cewa mayaƙan na barazana ne a yankunan Kwaki, Kusaso, Kawure, Chukuba, Kurebe, Madaka, Farin Dutse, Falali da kuma Ibru. Tun da farko dai gwamnatin Neja ta ce 'yan Boko Haram sun mamaye wasu yankuna na ƙananan hukumomin Ƙaure da Shiroro a jihar. Gwamnatin jihar Kaduna ko kuma gwamnan jihar Kaduna Nasir El Rufa'i ya roƙi al'ummar jiharsa kada su zaɓi jam'iyyar PDP a shekarar 2023 domin a cewarsa kada ta ƙara jefa ƙasar nan cikin matsalar da ta baro a baya. Rahotanni sun ambato Nasir El Rufa'i yana cewa Ya kamata jama'a su haɗu baki ɗaya domin zaɓar mutumin da zai tsayar a ɗan takarar gwamnan jihar a zaɓen 2023, tare da cewa wannan ne lokacin da ya dace 'yan Kaduna su amince da shi da abin da zai zaɓa wa jihar. Ya kuma yi zargin cewa idan ba don abin da tsohon sanata mai wakiltar Kaduna ta tsakiya Sanata Shehu Sani da Suleiman Hunkuyi suka yi ba na hana Kaduna ta karɓo bashi, da ayyukan ci gaba sun mamaye jihar fiye da waɗanda ake gani a halin yanzu. Ya gargaɗi ko kuma a gargaɗin da ya yi wa 'yan Kaduna ya ce su buɗe ido da kyau domin zaɓar abin da ya dace da kuma zai ciyar da su gaba ba janyo musu koma baya ba. To game da batun tsaro kuwa, Majalisar Wakilan Najeriya ta buƙaci hukumomin tsaro da su gaggauta ɗaukar matakan samar da tsaro a kan hanyar Abuja zuwa Kaduna da ta dangana zuwa Kano. Buƙatar hakan na ƙunshe ne cikin wani ƙuduri da ya buƙaci ɗaukar mataki na daƙile hare-hare da 'yan bindiga masu satar mutane domin karɓar kuɗin fansa suka jera kwanaki suna yi a hanyar, wadda ɗan majalisa mai wakiltar mazaɓar Awe Doma da Kiyana daga jihar Nasarawa, Abubakar Hassan na Laraba, ya gabatar a zaman majalisar na ranar Laraba. Da yake gabatar da ƙudurin, Honorable Abubakar Hassan na Laraba ya ce abin takaici ne yadda 'yan bindiga suka jera kwanaki suna kai hari akan hanyar Kaduna zuwa Abuja, lamarin da ya yi sanadiyar garkuwa da mutane da yawa tare da hasarar rayuka, ciki har kuwa da wani tsohon ɗan takarar gwamnan jihar Zamfara Sagir Hamidu. Ya ce duk da irin matakan da majalisar dokoki ke ɗauka game da rashin tsaro da ke addabar babbar hanyar da ta haɗa yankin arewa da kudancin Najeriya, amma hare-haren sai ƙaruwa suke yi a cikin kwanaki 3 da suka gabata. Ya ce rahotanni sun yi nuni da cewa garin Rijana da ke kan hanyar yana zama matattarar 'yan bindiga da masu satar mutane domin karɓar kuɗin fansa, sannan 'yan bindiga da suka sauya sheƙa daga wasu wurare suna zuwa garin, lamarin da ke ci gaba da yin barazana ga rayukan 'yan Najeriya. Da take amincewa da ƙudurin, majalisar ta buƙaci hukumomin tsaro da su ɗauki dukkanin matakan da suka wajaba domin tabbatar da tsaro akan hanyar don amfani da wato amfanar dukkan 'yan Najeriya. Kana ta buƙaci kwamitocinta na tsaro da su riƙa gabatarwa majalisar rahoto na wata-wata da kuma watanni uku-uku game da halin da tsaro wato tsaron ƙasa ke ciki domin ɗaukar matakan magance matsalolin. To daga batun tsaro a Najeriya sai kuma batun hatsari na jirgin ruwa a ƙasashen ƙetare. Gwamnatin Faransa na ganawa domin tattauna martani kan mutuwar mutane aƙalla 27 da suka yi ƙoƙarin ratsa mashigar ruwan da ke tsakanin ƙasar Birtaniya da wato Faransan wato Calais a ranar Laraba a wani ƙaramin jirgin kwale-kwale na roba. Mutane biyu da suka tsira daga haɗarin na cikin mawuyacin hali a asibiti, kuma ana ganin kwale-kwalen ya kife ne inda sai daga baya ne wani masinci ya ga da yawa daga cikin mutanen da ke cikin jirgin akan ruwa. Ana ganin wannan hatsari shine mafi muni a mashigar tun bayan da 'yan cirani suka fara ƙetarewa a ƙananan kwale-kwale a 'yan shekarun da suka gabata. Har zuwa lokacin samun wannan rahoto dai, babu wata masaniya ta sosai game da 'yan ciranin da suka gamu da wannan haɗari na kifewar jirgin ruwa na roba wadda ake bugawa iska ko kuma dalilin da ya sa jirgin ya kife. Ministan cikin gida na Faransa Gerald Darmanin ya bayyana kwale-kwalen da suka wato da suke tafiya a cikin ruwan da cewa yana da haɗari ƙwarai da gaske. Da ire-iren wannan kwale-kwalen ne yawanci ake satar shigar da mutane a wannan mashiga ta teku da ke tsakanin Faransa da Birtaniya. Ministan cikin gida na Faransa Gerald Darmanin ya ce wasu mata biyar da wata yarinya daga wato suna daga cikin waɗanda suka mutu. To Allah ya kyauta. A fagen wasanni kuwa, ranar Talata Barcelona ta tashi ci 0-0 da Benfica a wasa na biyar a cikin rukunin Champions League. Wasan farko da sabon koci Xavi Hernandez ya ja ragamar ƙungiyar a Champions League na biyu kenan bayan karawa da Espanyol a ƙarshen mako a gasar La Liga. Xavi ya maye gurbin Ronald Koeman ne wadda Barcelona ta sallama a farkon wannan wata bayan da ya kasa taka rawar gani. Barcelona wadda ta buga karawar a Camp Nou dai ta barar da damarmaki da yawa a karawar da suka tashi babu ci a Spaniya bayan da Benfica ta doke Basan da ci 3-0 cikin Satumba a Portugal. Kawo yanzu dai Barcelona ta zira ƙwallo biyu a raga a karawa biyar a Champions League a kakan nan.
Ƙungiyar ta Camp Nou dai ita ce ta bakwai a jerin waɗanda ke kan gaba a cin ƙwallaye a gasar La Liga mai 20 a raga bayan karawar mako na 13. Memphis Depay shine kan gaba a ciwa Barcelona ƙwallaye mai bakwai a raga mai uku daga ciki a bugun fenariti. Sai dai kuma wasu na ganin cewar ɗan wasan Netherlands ɗin baya cin ƙwallo a babban wasan na fita kunya. Ansu Fati shine na biyu a Barcelona da ya zira ƙwallo huɗu a raga a kakar bana. 'Yan wasa kamar su Sergio Aguero da Martin Braithwaite da kuma Luuk de Jong sun ci ƙwallo huɗu a tsakaninsu bayan da Aguero da kuma Braithwaite ke fama da jinya. Barcelona mai kwanton wasa dai za ta ziyarci Valencia a karawar mako na 15 a gasar La Liga ranar 27 ga watan Nuwamban nan da muke ciki. To kuma ƙarshen rahotannin namu kenan cikin labaran Unity TV na yau. Sai dai kamar yadda aka saba, kafin mu sallama da ku, za ku iya ci gaba da bibiyar ƙayatattun shirye-shiryenmu a kafafenmu na sada zumunta da suka hada da Facebook, Instagram, YouTube da sauransu duk a Unity TV. Yanzu a madadin kowa da kowa, musamman Rabiu Abdullahi da ya tace labaran, sai kuma injiniya Ibrahim Awal GSM da abokin aikin Shabibu Tijjani Shehu da ke sarrafa na'ura, ni Suleiman Hassan da na karanto muku nake mana fatan alkhairi, huta lafiya.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.